Bugu da ƙari, game da masu fama da shuga, ciwon shuga ko kuma ciwo na sukari da Hausa da ake kira. To haƙiƙa, kamar yadda muka sani, akwai musabbabai da dama da kuma alamomi na ciwon siga. Tunda an sani cewa masu magunguna na traditional medicine, ko kuma a ce wanda suke a ɓangare na Chinese da kuma ɓangare na Islamic medicine, kai tsaye da farko ba wai wasu equipment ake amfani da su. Normally ana amfani da sign and symptoms, ko kuma mu ce alamomi na kowace irin larura. Daga wannan ake fahimtar kowace irin larura. To masu fama da shuga, ga formula mai sauƙi. To amma kafin mu baku formula, za mu yi bayanin alaman shuga. Alama na ciwon shuga, akwai yawan fitsari ko da yaushe, ma'ana yawan yin fitsari continuously, ya kasance a wuni ka ga mutum fitsarin shi baya iya riƙe fitsari. Sannan kuma wani lokacin jiki ya dinga ciwo da kumburi da kuma rashin jin daɗin jikin saboda samun dysfunction na wasu internal organs, especially ita kanta kidney da sauran abubuwa irin su spleen da sauran abubuwa na jiki. To hakika ciwon shuga idan har akwai shi, to ga formula. Idan har ka san kana da ciwon shuga ko kuma kana jin waɗannan alamomi in brief da muka bayyano su, to kai ƙoƙari ka je a auna ka don tabbatar da cewa akwai shugan ko kuma babu. To idan fa har akwai shi, ga magani mafi sauƙi kuma ka jarraba. Amma fa idan har za ka jarraba wannan maganin, ka tabbatar da cewa sai an samu magwaji, ma'ana duk yayin da kake shan maganin ka je a dinga gwada ka. Kuma wannan maganin abu ne da muka san shi kuma mai sauƙi, ba wani abu ba ne, kanumfari ne. Mun san dai kanumfari ko ana sa shi a cikin spices, ma'ana kayan ƙanshi da ake amfani da su na yau da kullum. To idan aka samu kanumfari mai kyau, ana kuma samun sassaƙen mangwaro. An san dai mangwaro, mata kafin su haihu sukan amfani da shi wajen maganin fitar da zaƙi a Hausance ko. Mangwaro yana fitar da zaƙi ƙwarai da gaske, musamman idan mata suna da juna biyu suna shan shi, insha Allahu zai musu magani kusan kala uku. Bayan fitar da zaƙin kuma zai taimaka musu ɓangare na ƙari na ni'ima da sauransu. A gafarce mu. To a nan wajen ana haɗa sassaƙen mangwaro da kanumfari. A kimanta misali kana neman ka dafa lita 4, to za a samu shi sassaƙen mangwaron kamar cikin hannu ɗaya da rabi, ma'ana jimƙin hannu ɗaya da rabi. Sannan sai a samu kanumfarin kaman cokali 7, ma'ana cokali 7 a cikin lita 4, sai a dafa shi. Idan aka dafa shi ya tafasu da kyau sosai, sai ka aje shi wannan. Idan ka aje shi bayan ya huce, to za ka sha shi so uku a rana, ɗan ƙaramin kofi ko kuma a ce glass cup, safe, rana, dare ga mai ciwon suga. Son samun idan da safe ne kafin ka karya, to za ka sha shi kafin ka ci komai da sassafe, za ka sha wannan maganin. Haka kuma da rana da daddare, so uku kenan. Insha Allahu Rabbi, a je a gwada shuga. Kuma kar a manta da subscribing da sharing, kuma ka danna ƙararrawa, duk lokacin da muka saki sabon bidiyo za ka ji shi ƙalalan ya faɗa a wayarka. Insha Allahu Rabbi, daga naku Malam Abubakar Mai Godiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.